Ya dawo da ita, sai ta amince da ta dawo.
Idan miji ya ce ya saki matarsa kuma ya ce ya dawo da ita, kamar yadda a sakin ba sai ta yadda ta saku ba, haka wajen dawa ma ba sai ta yadda ba. Da ita da iyayenta duk ba a neman yardar su. Mutum ya dawo da matarsa da aure ya dawo.
Wannan kuma ina hukuncin matar da mijinta ya mutu bata gama ta kaba ba, wani ya fito zawarci bai kudiri ta kaban ba, yaya auren yake idan sun yi aure? Tambayar ta na biyu kuma,
Duk wanda ya auri mace tana cikin idda, ko iddar saki ko iddar takaba, auren bai yi ba. Saboda Allah madaukakin sarki ya ce wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala. Idan kuma aka daura aure, auren ya rushe, kuma yana daga cikin abin da wasu malamai suke cewa ba za su ma sake yin aure ba daga baya. Wasu kuma suna gani za su iya yi, amma dai sai an rusa wannan auren, sai ta koma ta karisa wancan iddar kafin daga baya in ma me za a yi. Don haka amma kuma don nema zalla mutum yana iya nuna alama idan mace tana ta kaba, amma ba zai ce mata, ba zai kalmar soyayya ba kuma ba zai kalmar aure ba, amma don ya nuna mata alama ya mata alheri da sauransu, wannan duk babu laifi. Na'am.
tambayar ta na biyu tana cewa matansa biyu ne, idan yana gidan uwar gida shi musulmi ne, idan yana gidan amarya kuma shi kirista ne.
Me ma'anar haka?
Misali baya sallah kenan idan yana gidan.
Oh, yawwa. Eh, wai ta cewa yana da mata biyu, in yana wurin wannan yana abubuwa na addini, in yana wurin wancan kuma baya yin addini. Wannan ya shafe shi ne ai. Duk wanda idan wannan abin da yake yi ya kai shi ga kafirci, to wannan za su rabu da shi gaba ɗaya. Saboda auren kafiri bai halatta ba inda ya kai ga ridda. Amma magana ta bata nufin cewa ya yi ridda sai da dogon bincike ne. Idan kuma bai kai ga haka ba, wannan fasiki ne. Zama da fasiki kuma ba haramun ba ne ke a matsayin ki na mace, in dai ba fasikancinsa ya shafe ki ba. Na'am.
Wannan tana cewa idan miji ya niyan zai saki matarsa sai aka danne shi sai ya fasa. A bayanin malam ka ce kamar ta saku.
Idan miji yayi niyyar zai saki matarsa sai bai saka ba, to bata saku ba. Amma mutum ya saki matarsa ko bai niyya ba ta saku. Ku tsaya ku ji da kyau. Idan mutum yayi niyyar zai saki matarsa, kamar mutum ya ɗauko takarda ya ce zai rubuta saki, ba ya riga ya niyya ba sai ya fasa, to bata saku ba. Kuna fahimta? Ko ya kira ta a waya zai ce ya sake ta, sai ya kira ta sai ya ce kin yi sa'a bata saku ba. Ko ya ce mata, ko ta ce masa sake ni, ya ce in sake ki, ta ce eh, sai ya ce zo nan. Tana zuwa zai ce ya sake ta, ta ce ka yi haƙuri, sai bai faɗa ba, shikenan ta bata saku ba. Kuna fahimta? Saboda bai riga ya faɗa ba. Amma idan ya riga ya faɗa ko bai niyya ba ta saku. Kuna fahimta? Inda niyya ba za ta yi aiki ba, a inda niyya za ta yi aiki shine idan mutum ya yi niyyar, in mutum bai yi niyyar sakin ba amma ya yi niyyar idan mutum ya zo rubutu shine da bambanci. In mutum ya zo rubutawa sai matarsa ta ce ka sake ni, sai ce wannan mata in ta sake mun haka sai na sake ta, bari ma in rubuta takardan ajiye, ran da ta sake tambaya zan sake ta. Sai ya ajiye sai bata tambaya ba, to bata saku ba, saboda ai bai rubuta da niyan ya sake ta ba, ya rubuta ne akan nan gaba, har yanzu niyya ne. Kuna fahimtar wannan da kyau? Amma idan ya rubuta cewa ya sake ta har a ransa, sai ce amma ba yau zai bata ba sai jibi, to turan da ya rubuta ta saku. Ku gane bambancin. Bayarwa daban, yin sakin daban. Ko baka bata ba, in ka riga ka saka ta saku. Kuna fahimta? Amma ko ka ba ko ki saurara ku fahimta tuku. Akan wannan yana da sarƙaƙiya da yawa, mazan ma ba kowa ya gane ba. Idan mutum ya zo rubuta wa mace takardar saki, kuna fahimta ta? Tana sakuwa idan ya fara rubuta daga lokacin da ya faɗi sunan sakin kuma ya faɗe ta, to ta saku ko bai gama rubuta takardar ba in yana da niyyar ya sake ta. Amma idan baya da niyyar ya sake ta, zai rubuta ne ya ajiye takardar. To wannan in ya rubuta ya ajiye, ko ta samu takardar ba ta saku ba. Kuna fahimta da kyau? Da ta ɗauka ta ce ya na ga takardar saki, to bara a ce ta saku ba. Yanzu misali, wata matar ta ce mun mijinta ya rasu, sai ta zo sai ta ga takarda, ashe ya kai shekara guda ya rubuta mata takardan saki, sai ta gani ita kuma bai bata ba, kuma bai gaya mata ba, sai na ce mata baki saku ba. Kuna fahimta? Saboda samun takardar saki ba shine sakin ba.
Rubuta takardar saki shine sakin ko ba a samu ba. Ku gane bambancin da kyau. Sannan ba a sakin mace da niyya. Idan a cikin niyyar ka kaji kai ka riga ka sake ta ma, amma baka faɗa ba, har yanzu bata saku ba, sai ka faɗa. Amma in ka faɗa ko baka yi niyya ba kuma ta saku. Kin gane maganar? To menene abin da kike cewa?
Tana cewa ne a cikin bayani an ce idan tana haila aka sake ta bata saku ba.
A wannan maganar ba haka ba ne. Duk wanda ya saki mace ta saku, ko tana haila, ko saki uku, ko tana wane ne, ko tana kan gwiwa tana cikin aifuwa ta aka sake ta ta saku, balantana tana haila. Sakin dai haramun ne lokacin tana haila, amma sakin yayi. Na?
Idan ya fasa tana haila, idan ta yi tsarki ta saku?
A'a, an mu riga mun gama wannan. Mutum ba a fasa saki, sai dai a yi kome. Amma ana fasa niyya, ba a fasa saki, sai dai a fasa niyya. Mutum ya rubuta takarda ya ce, wance ina gani kamar nan da sati zan sake ta. Sai ya rubuta takardar, yana jira sai satin ya yi, idan ta yi abu kaza, sai ya fasa. Wannan ai bai riga ya saku, bai riga ya yi sakin ba, niyya ya yi. To amma in ya ce ya sake ta bai isa ya fasa ba, sai dai ce ya dawo da ita. Don haka idan biyu ne da sai ya ce ya fasa, ya riga zama uku yanzu. Kuna fahimta da kyau? Ba kome kenan. Amma idan ɗaya ne sai ce ya fasa, to kawai sai ce ya dawo da ita. Idan mace tana haila mutum ya sake ta, sakin yayi amma yayi laifi. Wannan Abdullahi bin Umar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ce ya dawo da ita, ai cewa mulhu fal yuraji'ha, ka ce ya dawo da ita. Ana dawowa da wanda ba a riga an yi saki ba ne? Ka ce yayi kome. Don haka kome yayi ai, shi yasa shi Abdullahi bin Umar din ya ce Annabi sassa a wata riwaya ce tilka wahida, ɗaya kenan fa, ku gaya masa cewa ɗaya tana nan a kansa. Don haka idan daga baya ya sake sakanta ya zama biyu kenan. An fahimta? Na'am.
Wannan tana tambaya ne, akwai wani zama da ake yi bayan an ɗago daga sujjada kafin a tashi, amma zaman bai wuce saƙon 3 ba, shi ne take me ake karantawa a wannan zaman?
Wannan shine jisaltul istiraha wanda ake yin zama a raka ta ɗaya da raka ta uku, ba a karanta komi. Da ɗan zauna ne kawai sai a miƙe. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana haka kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Malik ibn al-Huwairith. Na'am.
Wannan tana
Amma mustahabbi ne, ba dole ba ne.
Wannan tana cewa matar da aka sake ta saki uku a take lokaci guda, menene hukuncin haka?
Wanda aka sake ta sau uku lokaci guda uku ne, wanda aka sake ta 100 uku ne. Ba a yin sama da uku, amma ana yin ƙasa da uku. Duk yawan abin da ka saka shi ake ɗaukawa a shari'a. Amma haramun ne yin saki uku a lokaci ɗaya. Duk wanda ya haka zai san amsan da zai gaya wa Allah, amma sakin yayi. Na'am.
Wannan tana cewa mamanta ne ta yi rashin lafiya shekara 2 ba ta iya azumi, sai Allah ya mata rasuwa. Yaran da ta bari za su rama azumin?
Duk wanda zai ce rashin lafiya sai ya mutu bai samu ya rama azuminsa ba, ɗayan biyu ne. Ko dai ya warke ya samu damar ramawa sai bai rama ba sai ya mutu, to wannan sakacin nasa zai sa sai an biya masa wannan azumi. Amma wanda ya rashin lafiya bayan azumi bai warke ba har ya mutu, to lalurar da ta sa ya sha ruwan ai bata kare ba, don haka wannan babu komai, ba za a rama masa ba. Na'am.
Wannan tana cewa malam, a bayanin ta fahimta jahilci ne yake sa ake sakewa saki, amma za a iya gyarawa?
Za a iya, wai ta ce an gane cewa jahilci ne yake sa a yi saki, amma za a iya gyarawa. Eh, za a iya gyara jahilcin. Ya ake gyara jahilci? A nemi ilimi. Amma saki kan an riga an yi shi kenan. Ai shi ma saki, kar ku manta da cewa ba a janye saki ba. Yanzu ka ce ka saki matarka ɗaya, za ka ce ka janye ɗayan ne? A'a, sai dai ka dawo da ita. Ai ba za ka janye shi ba, don haka in ka dawo da ita ɗayan yana da har yanzu. Ba a janye saki, sai dai a yi mai, sai dai a mayar da wadda aka saka. Na'am. Kin ga an gama? To an gama. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.